Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Ali Zuma ɗan Yabo na Bala Shagari. To, ina ma fata alheri da kyakkyawan zato. Da fatan mun same ka a garin Diye-Diye lafiya. Wannan saƙo ne daga haɗaɗɗiyar ƙungiya na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Grand Patro Ala Tanko, daraktan magina, tare da ciyamominsa guda biyu, Alhaji Yahaya Ibn Kashankari, ciyaman na Gurmaɗa, tare da Alhaji Muhammadu Gambo na Ɗan Kuzo, ciyaman na Arewa Jamus Zalla. Alhaji Ali Zuma, me za ka ce yau da ka wayi gari ka tsinkaye wa'annan mutane a gidan damben ka, wani irin daɗi ka ji a ganinka da su?
To, alhamdulillahi, na gode ma Allah. Daɗin da na ji, ai duk wanda ya saba ganin mutane iri na, ya ga mutane da ya ga su yanzu haka sun zo wuri ne, sai yawa Allah godiya. Sai yawa Allah godiya. Sannan duk abin da ka gani daga Allah ne. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, babu wani mai iya ma wani abu in ba Allah ba. Allah shi ɗaya an maliki wa mabini. Sannan akwai wani kuskure ma da ni ban faɗi sunana ba. Ni ne Zuma na Bala Shagari, na Altin Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gugu ɗan Shinkafi, na Sani Gwamna Mayinci, na Emir ɗan Sadau, Escoduba, na Alhaji Yahaya Kamba. Ba mai yi sai Allah. Kana taka Allah na tashi. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, ba mai iya ma wani abu in ba Allah ba. To yanzu wannan tahuwar da ƙungiya ta yi min, kuma inda ni ji daɗi a rayuwata ta duniya, babu abin da na bani daɗi a rayuwata ta duniya. Wannan shirin da ni ga na haɗaɗɗiyar ƙungiya wadda za su yi da Sarki Ɗan Isa, don an fara ta gaba gare ni.
Kaman shiri na me kenan?
Shiri wanda za a bar faɗa, kowa ya bar faɗa da kowa, a zo a zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Shine shiri mai unhwani, mai albarka.
Ali Zuma, ai haɗaɗɗiyar ƙungiya mu jama'a muke buƙata, ba ma faɗa da kowa kuma ba ma rikici da kowa. Shi Sarki Ɗan Isa ahali mutum ne wanda yake biyayya ma ga Alhaji Tanko, to amma ka san sherin sheɗan, zo mu zauna zo mu saɓa, babu yanda za a yi a ce irin wannan abu na faruwa. Mu kanmu za mu so a ce an shirya, za mu so a ce an shirya tsakanin mu da shi, saboda mu ba wani abu ba ne, bai tare mana komai ba, bai mana komai ba. Kaman yanda kai ma ka faɗa, kowa naka ne, mu ma haka kowa namu ne.
To, ni ina gaya maka, Sarki Ɗan Isa, Sarki Ɗan Isa dattijo ne, kuma Sarki Ɗan Isa bai da rashin mutunci na sule 5. Na san Sarki Ɗan Isa tsawon ya yi shekara, wallahi kai cikin ban san shi ba, na san shi shekara 30. Ina tabbata maka babu masu gama faɗa ko su masu surante. Kaga 'yan yaran nan waɗannan da ka biyan ku, masu biyan shi. Eh, wallahi duk waɗanda kaga ana yi suna ka gama shi, kuma babu masu son a shirya. Yanzu haka shiryin da suka son aka son a yi, yaran nan nashi ba su son a shirya don suna biɗa suna ci ƙarƙashin shi.
Wannan gaskiya ne.
Suna biɗa suna ci ƙarƙashin shi.
Wannan gaskiya
In ba a faɗan ga bai badawa. To yanzu ko duk faɗanka, duk munahuccinka, duk iya makircinka, duk iya kissarka, Allah ya hika. Allah ya kawo shirin Alhaji Tanko, daraktan magina, da Sarki Ɗan Isa.
Alhamdulillah.
Mun gode ma Allah, ga Sarki Ɗan inda da ji daɗin rayuwata, ga Sarki Ɗan Isa zanne, ga Alhaji Tanko, ga Alhaji Hayya.
Ga Alhaji Muhammadu Gambo na Ɗan Kuzo.
Ga Gambo na Ɗan Kuzo, ga wanga Umar Daura.
Umar
ga su duk zanne ƙasa.
A gidan damben
A gidan dambe yanzu kowa duniya yana kallon waɗannan mutane kuma an ka shirya. Ni sai in ce na gode ma Allah don duk rigimar ga da aka yi, kowa a zo gida ne, kowa a zo gida ne, ba a samu shiri ba sai da an ka shigo gidan Ali Zuma.
Lallai wannan ma yana nuna wani abu.
Ni na gode ma Allah, ya gode ma Allah, na gode ma Allah, na gode ma jama'a, kuma na gode ma mutane masu kannata. Kana ganin ana cewa ina faɗa da Mamman Bashar Ɗan Liti. Mamman Bashar Ɗan Liti ni ba ni faɗa da shi.
Amma in Bashar Ɗan Liti ya ja ni faɗa, za mu yi. In ya ja ni faɗa, wallahi za mu yi faɗa. Amma ni ban faɗa da shi Mamman Bashar Ɗan Liti.
Amma mun ji ka wani bidiyo ka ce ba za ka sake faɗa da shi ba har abada.
To ni in Allah da in dai ka ga na faɗa da Ɗan
Kuma mu mun ji daɗin wannan bayani naka.
In ka ga na faɗa da Mamman Bashar Ɗan Liti, to shi ya jawo waɗannan, shi ya jawo waɗannan. Amma in Mamman Bashar Ɗan Liti bai jawo faɗa na da shi ba, to babu ruwana da Mamman Bashar Ɗan Liti wai mai faɗa. Yanzu mun koma macinciya maɗaurin ki ɗaya.
To yanzu shi wani shawara za ka ba Ɗan Liti, irin cin mutunci da cin fuska da cin kashi da yake ma iyayen gidanmu irin su Alhaji Yahaya Ibn Kashankari?
To wannan ai an bari.
Kana da tabbaci?
Tabban wallahi an bari, ina da tabbaci. Ai ni ɗin kaina Ɗan Liti na iya kira na ga waya ya bani shawara kuma in yarda da ita. Ni ma ina iya kiran Ɗan Liti ga waya in ba shi shawara ya yarda da ita. Faɗa bai da kyau, faɗa bai da kyau.
Saboda abin da ya sa nema wannan tambayan, Alhaji Ali Zuma Ɗan Yabo na Bala Shagari, kai ka fito midiya ka nema mishi afuwa da sunan ka a matsayin shi na abokin sana'anka, abokin neman kuɗinka, kuma ɗan uwa gare ka. Amma shi ya sake fitowa midiya ya nuna cewa shi bai ma aiko ka ba, bai kuma san ma za ka yi wannan magana ba. Kuma kai ka yi shi ne saboda a samu maslaha. Ni na sani ka yi shi ne tsakaninka da Allah, zuciyanka ɗaya, ba kai wannan abun da wani manufa ba, ka yi shi ne tsakaninka da Allah. Me za ka ce akan wannan?
Wannan aikin shaiɗan ne, kuma da mutane 'yan zugi. Akwai yara 'yan ƙanana masu cin abinci a ƙarƙashinmu, su ne suka zuga harka. Ka gane? Suna ka zuge harka, aje aje ai su yi aza dambe, su aza dambe, su ma za su aza dambe Gwagwalada, za su aza dambe Yola, miye, don ina jin su.
Ali Zuma, waye ne yake so ya aza dambe a Gwagwalada?
Kamar su jama'ar Ɗan Liti suka ja Ɗan Liti ya zo ya aza dambe Gwagwalada.
To wannan baya kaman yi ma kishiya ba ne kuma?
A to wannan ai ka san shi na Allah ne, duk abin da ka gani
Tunda akwai gidan dambe ma a nan Nasarawa na ɓamɓarewa, kuma abin da Allah zai baka bai fasa baka ba, wannan gaskiya ne. Lallai ka yi tawakkali da Allah.
Abuja da kaga ganin ta, Abuja wallahi ta kowa ce.
Ta kowa ne, gaskiya ne. Shi yasa aka ce Federal Capital, FCT.
Aka ce Abuja ta kowa ce, amma Abuja ga dambe ga duniya ko ina, in Yarbawa, Hausawa, Ibo, sauran yare, kowa na shigowa ya abin da ya ga dama Abuja. Amma mu harkar dambe kowa ya sani. Da ni da ma da Warrior ta kire mu, mu uku ta kira, da ni da Ɗan Liti. Mu uku ta kira, ga Ɗan Liti, ga Aminu Goje, ga ni, mu uku ɗaya mun ka ware Warrior a duniya.
Wannan na ga bidiyon nan.
To da mun ka ware Warrior da mu uku, Ɗan Liti zai riƙe Kano, ni Ali Zuma zan riƙe Abuja. Aminu Goje zai riƙe Lagos. To kaga yanzu in yanzu ni tashi ni je Lagos ni aza dambe, mi ni tahi?
Ka ci amana.
A'a, na je jan faɗa.
Ka je jan faɗa kuma ka ci amana.
In ni tashi ni tahi Kano ni aza dambe, na zo mi?
Ka je jan faɗa kuma ka ci amana.
To haka ne, duk wanda ya zo Abuja ya aza dambe, ya zo ya kawo
Ya zo jan faɗa, ya zo kuma zai ci amananka.
A'a, ya kaji ai amana kai ne zai ci.
Kwarai.
Ni ba yanzu ba mai cin amana ta, don ni na riga na gyara Abuja.
Kwarai.
An ce mana barayi, an ce mana mi, duk ya walwale. Yanzu kuma na zo ban fara samun kuɗi ba, kuma a ce a zo a aza dambe. Me aka to wuri na? Kaga faɗa. Duk wanda ya zo faɗa Abuja, duk irin mutanen da a gare wani gari ya to Abuja to iske ne, wallahi ya san bai ci nasara.
Gaskiya.
Ya san bai ci nasara.
biyo ka Gidanka a ci ka da
Wallahi ba a ci na da yaƙi, sai dai kwana na su ƙare.
Gaskiya Gaskiya
ne. Don ka san bani da tsoro. Don hakan ga shi maganar Sarki Ɗan Isa wadda ya yi jiya, Na riƙe da Allah, na riƙe da Allah, na ji daɗin Sarki Ɗan Isa.
Mun gama da Mun gama da maganan Ɗan Isa.
Kuma na ji daɗin.
Yanzu a gurguje, saboda lokaci yana hararan mu. Ali Zuma, akwai tambayoyi guda biyu da nake so in ma. Yanzu Ali Zuma, me zaka ce a kan wannan damben kuɗi da aka sa a gidanka na 'yan wasa? Kuma ina ji kamar haɗaɗɗiyan ƙungiya ne ta gabatar da wannan. Kai ma baka da masaniya ba, kama san za su zo ba, baka san da wannan magana ba, kawai ka ji shi kwatsan. Ya ka ji a zuciyanka?
Wallahi ban taɓa da kai ni torar da ni aza dambe a rayuwata ta duniya, yanzu shekara ta 16, wai sha, yanzu 16, na shiga ta 17 a nan diye ban taɓa jin daɗi gare na ba wanda ya kai ranar yau.
Yau ɗin.
Wanda ni ba ni na aza mota nan, na aza mota, na aza mota har guda bakwai, amma ban ji daɗi ba kamar haɗaɗɗiyar ƙungiya da ta taso da wanga taso daga wata ƙasa, wanga taso da wata ƙasa, wanga taso daga Kano, wanga taso daga Kaduna, wanga taso daga Sokoto, aka zo kun ka haɗu, Daga Zamfara da ko ina da Birnin Kebbi, kun ka zo kun ka haɗu, kun ka aza mini dambe don ƴan dambe su zo gidana.
Har daga Zamfara.
To duk daɗi na duniya nan na ni tabbata ina da mutane, nan na ni tabbata ina da jama'a, kuma na gode ma Allah.
Sannan Abu na kusa da na ƙarshe, wani irin godiya za ka nuna ma ciyaman na haɗaɗɗiyan ƙungiya Ala Tanko, daraktan magina?
Na gode ma Allah.
Saboda idan kai mishi godiya kaman kayi mana ne duka gaba ɗaya, don shi uba ne a gare mu kamar yadda yake uba a gare ku.
Ai abin da zan ce ma Alhaji daraktan magina Alhaji Tanko, sai in ce babu abin da zan ce ma, sai in ce na gode ma Allah, na gode ma Allah, na gode mai, na gode ma Allah, na gode mai, na gode ma Allah, na gode ma Alhaji Tanko da Aminu Mai Anguwa da Alhaji Hayya da Alhaji Gambo na ɗan Kuzo da Umar Daura ɗan Katsinawan Dakku, kuma ina tuna ma da Da Alhaji Ali Mai Zinari, ɗan uwana na, mai gidana ne.
Da Alhaji Gambo na ɗan Kudu. Da Alhaji Ali Mai Zinari, dan jiya ya zo nan da
Alhaji Ali Mai Zinari kuma
ɗan Galadiman Arewa Jamus Zalla.
Da kuma Hana Gada.
Salisu Hana Gada.
Salisu Hana Gada, wannan mutum ya kai ɗa, kuma da Akulla da Abbas Gwagwalada, waɗannan sun yi mini adalci haƙƙin mutu ban mantawa da su, da Ibrahim. Sannan bari in gaya maka wani abin da baka sani ba, wani duk inda wuta ta taso ma, kamar wuta da ta taso min ta gidana, Alhaji Hayya ya sa ruwa ya ba ta gud ya kashe ta, wadda an ka ce min ɗan kidnapping bisa a kwaci gidan dambe, aka ce mini ɗan kidnapping, Alhaji Hayya ya tsaya min. Ai babu abin da zan ce ma Alhaji Hayya sai in ce na gode ma Allah.
Alhamdulillah. Abu na ƙarshe da muke so mu tambaye ka, duk da lokaci muna da sauran minti 2, magana nan za ka yi shi cikin minti 1 da rabi. Alhaji Ali Zuma Ɗan Yabo, a naka tunanin, kai dai mai gidan dambe ne, kai ba safuta ba ne. Don Allah da Annabi muna son ka gaya ma duniya manufofin haɗaɗɗiyan ƙungiya manufa ne mai kyau ko manufa ne na watsa ƙungiyan gidan dambe? Saboda Allah, tsakaninka da Allah, kar ka yi son zuciya.
Ai magana cewa haɗaɗɗen ƙungiya tana son ta watsa gidan dambe ko ta watsa masu gidan dambe ko ta watsa 'yan dambe ba ma gaskiya na ba.
Me yasa ka ce haka?
Abin da ya sa ni ce haɗaɗɗen ƙungiya ita mai adalci ta, mai mutunci ta, mai daraja ce. Yanzu ni ga lamari ya samu gari ni, tun ladda lamarin ne ya samu gari ni aka biya ta Alhaji Hayya ya zo ya an so ni nan, ya zo ya an so ni nan, ya kai ni nan, ya an so ni nan. Yanzu har ta kai fagen tun ina iya aza kuɗi in sa mota in sa mashin, yanzu ban da ko sule na sashi. Haɗaɗɗiyar ƙungiya yau ga ta ta yi min rana, ta yi min rana. Yau Lahadi ta aza kuɗi tsakanin 'yan dambe da 'yan dambe su zo gidana su aza mini dambe. Don haka na gode ma Allah, na gode ma haɗaɗɗiyar ƙungiya.
Sannan Tambayar mu na ƙarshe da za mu rufe da shi, dokokin nan da haɗaɗɗiyar ƙungiya ta sa ma 'yan dambe, kana gani yana da wani illa sai mu je mu zauna mu gyara, ko dokokin nan ana so a gyara zamantakewan ku ne da 'yan dambe?
Na gode ma Allah, na gode.
Saboda in aka yi doka fa, haɗaɗɗiyar ƙungiya ba ta da ko sile 5 a cikin kuɗin da ake sawa, tsakaninsu ne 'yan dambe da 'yan dambe.
To, haɗin wannan maganar da aka yi, wannan maganar da an ka yi ta in mutum ya buge mutum ya takai, ko kana tsaye ɗaya mutum ya buge ka, Ko ya zo Ya za ka dambe dole.
Ko ya zo ya ja ka dambe dole. Ko kuma ya je ya buge ka a bayan fili.
Ko ya zo ya buge ka kawai a bayan hili ko wani abu. Ai wannan haɗaɗɗen ƙungiya, irin martabar da ta nuna, kun nuna ku 'yan asuli ne, kuma kun nuna 'yan uwanku na, ba ku yarda a ci musu zarafi ba, ba ku yarda a ci musu mutunci ba.
Alhamdulillah.
Ba ku yarda a ci musu mutunci ba. Inda ba a sa doka ba ta wanda duk ya buge mutum, ko ka zo ka buge mutum, ko ka zo ka zage mutum, ko ka zo ka ɓaci mutum, inda ba a sa doka ba, da yanzu damben ma an bashi.
To alhamdulillah.
Duk wani zuwa zai yi, yana wani na tsaye sa hannu ya ɓangare shi, ƙarshen ta ya mutu. In ya mutu, shi mai gidan damben nan ina wata To da ka san in ka yi laifi, ka bugi wani, ko ka taka ma wani doka, ka taka ma wani, ka ɓaci wani, ko ka buge shi, ko ka zage shi, ko ka yi mai ɓacin haihuwa, ko ka zage shi a tsaye, ka san akwai doka gare ka.
Ya shiga matsala.
Wallahi yanzu kowa ya bari.
To alhamdulillah.
Yaushe ka da kaga ɗan dambe ya zo ya buge ɗan dambe ɗan uwa ne? An bayi dole ko ba a sati ɗaya wani bai buge wani ba.
Ya To alhamdulillah.
Don haka wannan ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiya da ta yi wannan abin, wallahi ta yi shi daidai, sulhu na daidai, kuma duk wanda ya ce ba daidai ne ba, wallahi bai san Allah ba.
To alhamdulillah, muna godiya Ali Zuma. A nan za mu tattara inamu inamu. Muna ma fatan alheri, Allah Ubangiji ya ɗaukaka gidanka, martaban shi ya dawo fiye da na da. Ali Zuma, Allah Ubangiji ya kare ka da shirin masu sheri, Allah kuma ya sasanta tsakaninmu da juna, Allah ya cire shi a tsakaninmu. Muna godiya a madadin Alhaji Tanko, daraktan magina. Har kullum sunana Alhaji Nasiru Bauchi daga garin Mina, ina ma fatan alheri da kyakkyawan zato.
Yawa, waje ka tura.